Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba mu, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka gudunmuwar mu a game da abubuwan da suke faruwa a gida ko a waje. To wannan hili na Afirka Mu Farka wanda muke kawo muku kowane Ladi, hili ne na fashin baki na siyasa, domin mu faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka da suke barci a game da yanda yanayin duniya ke tafiya na siyasar duniya. To yau muna rana ta Lahadi wanda ta dace da 24 na wata na Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 23 na Fabrairu 2025. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi a game da ƙoƙarin da kuke. Da duka saura 'yan uwa waɗanda suke bisa kan yanar gizo wanda suke yada wannan manufa a ko ina, ana faɗakar da mutane a game da siyasa ta duniya ko ta gida. Duka Allah saka muku da alkhairi, kuma duka 'yan uwa da suke mu addu'o'i na alkhairi daga ko ina, muna muku fatan alkhairi, kuma Allah ya muku hiye da abin da kuke mumu na addu'a. To Allah sa mu dace. To a wannan fili na yau na Afirka Mu Farka za mu tantamna a game da siyasa ta gida, a musamman abin da ya shafi wannan babban taro da aka yi a Nijar. In mun kare daga nan kuma sai mu habra abin da ya shafi siyasa ta duniya, abin da duniya take ciki. Eh, insha Allahu. To a gaggauce ba tare da ɓata lokaci ba, kowa ya san an gama wannan babban taro na ƙasa da aka yi wanda ake ce ma Assises Nationales. To wannan Assises Nationales da ran Laraba wannan da ta huce aka ƙare, aka kammala, aka zo aka yi biki na clôture na rihe shi wannan babban taro da aka buɗe waccan subudu da ta huce 15. To an ƙare dai taro lahiya, kuma taro ya yi armashi, alhamdulillahi, kuma 'yan ƙasa sun ji daɗi matuƙa a game da sakamakon da aka huddo. Kamar yadda na faɗi, wannan taro ba wai kwana 4 ba ne kaɗai ne wai aka zo aka yi wannan taro, a'a. Wannan ita Assise Nationale daman ta fara ne tun lokacin da Premier Minister Ali Lamine Zeine ya tafi Agadas. Daga nan aka buɗe ta na cewa to duka kowace jiha su je su tantamna duka matsaloli a bujuro su, in ya so a lokacin nan in an bujuro su za a zo a zamna, in ya so sai a yi summary, shine za a zo kamar a ɗan yi raskwana na duka abubuwan da aka kawo. Shine kwana 4n da aka ɗauka. Ba wai a kwana 4 ba ne duka aka yi wa'annan ababe da sauransu, a'a, ba haka ba ne. To shi nake so mutane su gane, saboda na ga waɗansu sun yi ta kirayowa, yo ya za a yi a kwana 4 wannan abubuwa a ce za a yi su ko kaza, wane ne wane ne, don ba haka ba ne. Eh, ina so mutane su fahimci wannan. Wannan taron an buɗe shi ne tun bayan ma da aka yi juyin mulki. To ba a samu ba aka zamana sakamakon ƙalubale da suka mu yawa, kuma kowa ya san da haka, kowa san da haka. To a yanzu alhamdulillahi abubuwa duka sun fara sauƙi sauƙi, kuma muna roƙon Allah ya kawo mu sauƙi a ƙasashenmu na AES baki gaba ɗaya. Waɗannan hare-hare na 'yan ta'adda, yanda muka ga jiya suna maido makamai, wanda dama mun yi kira a baya na cewa wannan shine musu alheri, saboda duk wanda ya mutu a bisa kan wannan hanya fa ba zai gamu da rahama ta Ubangiji, iya kashe 'yan uwan shi a banza da wohi, waɗansu su saye shi, waɗansu Turawa can su saye ka, ka zo ka tarwatsa ƙasarka. Wannan baka ma kanka ba gata, kuma baka ma ƙasarka gata ba. To alhamdulillah, da yawa daga cikin 'yan uwa wannan nasiha da muke yi sun ɗauke ta. Allah saka musu da alkhairi waɗanda suke maido makamansu. Ku zo a ci gaba da ku, a haɗa kai kuma a hudda ƙasarmu cikin ƙalubalen da ta samu. To a wannan taro dai duka an huddo sakamako na taro, kuma alhamdulillah 'yan ƙasa sun yi maraba da waɗannan sakamako da aka huddo na cikin shi wannan babban taro da aka yi. Babban taro kuma ya naɗa Général Abdurrahman Tchiani daga Brigadier an maida shi Général de Corps d'Armée 5 étoiles, mai gala biyar, wanda babu wani soji da yake yanzu Général Abdurrahman Tchiani gala a Niger, shine babban soji na Niger. Kuma wannan ya cancanci hakan, saboda a yanda Général Abdurrahman Tchiani da shi da 'yan uwan shi na 'yan CNSP suka sai da ransu suka kubuto ƙasar, wannan babban jihadi ne suka yi. Ya kamata mu duk 'yan ƙasa mu taya su addu'a, kuma Allah ya taya su riƙo, Allah ya ba su ikon huddo ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta Tun daga lokacin da aka ce an ba mu incin kai na takarda, kamar yadda nake ƙara maimaita muku. To don haka kenan yanzu ba général de brigade ba ne, général de corps d'armée ne. Kuma yanzu shugaban ƙasa ne na 'yan Nijar. 'Yan Nijar suka yi amanna, suka ce sun yarda shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani ya kasance shugaba na Nijar. Da wanda yake so da wanda bai ya so, haka Ubangiji ya kadarto. Shi kanshi Général Abdourahamane Tiani bai san da hakan ba. An wayi gari ne kawai al'amarin nan ya zo, Allah ya kawo shi. Yanda kowa da ya zo ikon Nijar, haka Allah ya kawo shi. Kuma haka nan ne, mu riƙe wannan abin. Waɗanda hal yanzu suke da ɗarɗar a cikin zuciyarsu, ba su yarda ba da sakamako ko ba su yarda ba da cewa a yanzu Nijar babu wani wanda yake samanta sai Général Abdourahamane Tiani, shine shugaban ƙasa. Wannan haka ne, al'amari ne na Allah. To Allah sa mu dace, kuma Allah sa mu fahimci al'amuran ƙalubalen da yake gabanmu. Har yanzu ƙalubale bai ƙare ba. Ƙasashen nan na AES, har yanzu waɗannan tura na mulkin mallaka suna biye da su, ba kwana ba suka yi. Suna nan suna ɗaukar lumfashinmu ne, suna jire su ga wani abu ƙiris ya faru. To a lokacin za ku gansu, ba barci ba suka yi. Don haka mu shiga cikin taitayinmu. To wannan sakamakon da ya fito duka a ƙarƙashin waɗannan les sous-commissions da aka yi kamar guda huɗu, wanda duka kun san wannan, duka na yi magana su kenan, kan mu dawo baya. Duka sun fito sun ba da raskwana na abubuwan da suka yi, kuma an ɗauki an ce yanzu shekaru 5 za a ba da, za a ba wannan CNSP na kamar yanzu ba zancen ma ni riƙon ƙwarya ba ake yanzu, su za shi shugaba wannan shugabanci ƙasar mu ta Niger tsawon shekaru guda 5, Général Abdourahamane Tiani. Kuma in an ƙare kuma hallo zai shigo zaɓe. In ya shigo zaɓe kuma ba dole ba sai ya tuɓe wai kayan shi wani soji ko wani waye, a'a. Wannan shine kamar irin ɗan kuskuren da aka samu a cikin ƙasashen namu daga cikin ƙasashen guda uku. Kamar yadda na ce, ban na so in shiga siyasa ta Mali da ta Burkina. Wannan ka'ida ta ce, in ba wani abu ba da zai shahi ƙasashen ko har Nijar kin ko wasu abubuwa su shiga, za mu shigo nan. Amma duka dai siyasar ta Mali da ta Burkina ina bibiya duka, ina ganin abubuwan da suke faruwa. To don kenan wannan shine kenan, ba wani zancen sai an tuɓe ba, wai a ce a sai ka tuɓe. Wannan ba harka bace ta civil militaire yanda waɗansu suke so su sa a kansu. Duka da civil da militaire kowa rôle kin shi ne. Kai civil ne, kai militaire ne, dai menene a gaban naku? Ƙasar ita ce gaban ku. Babu wani différence tsakanin wani wanda yake wani porteur de tenue ko dan farar hula ko dan bakal hula ko dan wane ne, béret rouge, béret jaune, béret wace ce. Duka dai gurin mu guda ne, mu gudu tare mu tsira tare. Ƙasar mu ce muke ma. Mu da muke cikin wannan gwagwarmaya, ƙasar ce muke ma, ba wani abu ba. To Allah ka sa mu dace. Don haka kuma an rushe duka jam'iyyoyi na siyasa, babu jam'iyya ko guda kenan yanzu ta siyasa a Niger. Daga baya a cikin sakamakon za a samu a tantance parti nawa ya kamata a yi. Wa'ansu sun ce a yi biyu, wa'ansu sun ce a yi daga biyu zuwa uku. Za a gani dai, saboda yawan parti kin kanshi shi ma matsala ne, shi yake kawo matsala da fitintunu iri-iri da rabe-raben kanuka na al'umma iri-iri. To don haka an ce wannan parti kin za a maido su kamar daga biyu zuwa biyar. Gani nake wannan kin yayi parti kasi yawa, kasi yawa, su ma suka yawa duka wani tashi hankali ne. Wani parti kin kawai suna ne, ba ya da kowa tattare da shi, ba ya da kowa tattare da shi, ko 'yan gidansa ba zai tara ba, amma dai iya da statut, shi ma président ne na parti. To Allah ka sa mu dace. To wannan su ne yawanci dai duka ababe dai da suke da mahimmanci wanda aka yi. An ce kuma hallo akwai bincike da za a yi na duka waɗanda suka ci amanar ƙasa, wanda za a kawo shari'a, tunda an yi zance na réforme na justice, wanda shine ne ta insiste, saboda duk ƙasa da babu adalci ko ba a tabbatar da adalci ba fa, to wallahi Allah ba yanda za a yi tahiya ta yi kyau. Dole sai an tabbatar da adalci. Duk wanda suka cuci ƙasa, doka ta bige su. Ko wane ne, ko ɗanka ne ya cuci ƙasar wannan, doka ta bige shi. Sakaki na rashin aiki da doka shi ya kai taɓarɓarewa situation a ƙasar mu ta Nijar, wanda kowa sai abin da ya ga dama. In dai ka san kai wani naka iya cikin gwamnati, ko ya kasance favoritism a bisa kan haraka ta mukami ko na wani waye, saboda in kai ba dan wancan siyasa ba ne, ko mun cancantar ka ba za a baka ba matsayi.
To wannan duka ababen ne su ne ake yaƙa, su ya kamata yanzu a yaƙa. Justice dole sai an yi reforming kinta. Tunda a shawarar da na ba da, na ce a cikin justice kin wannan a kawo shari'a ta musulunci a sa. Wai da na ce shari'a, ba wai irin shari'a ba wanda ake mutane daga an ce shari'a, abin da ake ɗaukan shari'a kawai yankan hannu, wane ne, bulala, wane ne, kaza kaza kaza, waɗanda duka suna cikin wani ɓangare duka na shari'ar mai. Amma yanzu abin da ya shahi justice kin muke cewa a kawo justice, abin da ya shahi shari'a a musulunce kuma da abokance. 'Yan boko su yi nasu, su ma ɓangare na masu ilimi na shari'a ta musulunci a ce akwai kotunsu, kuma akwai kotu na 'yan boko. Eh, kenan 'yan bokon in sun yi, su ma 'yan musulmin za a kawo musu, to gashi kaza, su wancan sun yi sakin layinsu da waye, ku ku diba a ƙarƙashin aya ta Ƙur'ani, a ƙarƙashin sunna sahihiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga irin waɗannan matsaloli kaza kaza, kuma a sa tsoron Allah. Kuma ita ma shari'ar a samu waɗanda za a ce koda kamar irin yadda na ba da misali na America nan, wanda akwai gashi da suna judge wanda suke kamar wajen na juge akwai a nan ga wanda suke kamar na Supreme Court hakan ga da sauransu kwa. Kenan non justices akwai a nan ga waɗanda su suke wannan, kuma akwai attorney general. Kenan a samu irin wannan tsari shigen muna mutum da na musulmi ne, kuma mu ma mu ƙara tsari wanda zai ƙara tabbatar da adalcin dai ya kasance an hudda harkar shari'a daga abin siyasa da wani ba wai 'yan siyasa ba ne ko kuma gwamnati, a'a, zai kasance lauyoyin da za a ɗauka ba su da wani coloration politique ko wani, ko da gaba in siyasa ta dawo. Kuma a kawo waɗanda suke na musulmin na abin ne na Islam kin, ga jujoji na Islam wanda suke shari'a ta musulunci ƙwararru wanda suka san ilimi na shari'a, kuma ga na boko, sai a gama. In wa'ancan sun yi, a tantance guda biyu kin gaba ɗaya, za a samu kuma alƙali wanda za a zartar da hukunci. Duk wata babbar doka da za a kawo a ƙasa, dole a sanar da 'yan ƙasa su san abin da yake ciki, kuma hallo a zo inda amana 'yan ƙasa, kamar yadda kun ga a baya da aka yi sojoji da aka turub turub aka kasu Nijar, 'yan Nijar sun san ma da su, mun san ba da ba su ba cikin wannan, kawai haka aka yi ta kawo su. Sai da aka wayi gari kawai muka ga duka NATO ta mamaye mu, duka wata runduna ta OTAN da ka sani an kata Nijar. To in ba da sai na kin ba suka zo, waye zai iya raba mu da su? 'Yan siyasa za su raba mu da su? 'Yan siyasa tuni tsoron su suke, déjà hannunsu a ɗarme yake da waɗannan mutane turawan, waɗannan hannunsu a ɗarme yake, saboda akwai abubuwa na badakala da suka yi tare da turawan, kuma turawan sun san asirinsu. Duk wani abu na asirinsu tura sun sani, saboda su suka ɗora saman mulkin. Kenan ba yanda za a yi su juya ma tura baya. To wannan shine ana nan al'amari ya sake gashi da suna le 26 juillet da CNSP suka zo, duka aka watsar da waɗannan rundunoni na sojoji na mamaya, waɗanda Allah kaɗai ya san inda aka ci gaba abin da za a kawo mu Nijar. Kawai Nijar za a sa ta ne kawai ƙarƙashin, za ta kasance sous tutelle na United Nation, shikenan. Haka aka so a maida Nijar fa, sous tutelle aka so a maida mu fa, wata irin ƙasa kawai haka aka so a maida mu. Allah ya kubuto da mu. Ha, mun kasance wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha, haka muka kasance ho Nijar kafin wayannan 'yan CNSP kin su zo. Kuma Allah ya taimaka da addu'o'in da muka yi ta yi dare da rana, Allah ya taimake mu, wayannan annamimai Yajuju wa Majuju suka fita suka bar ƙasar mu. To amma har a yanzu akwai 'yan Nijar kin da suna nan suna gani a ba a yi ba daidai, hal yanzu sai an kawo musu abin da suke so na demokradiyya, na waye na waye, kaza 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 kaza. Eh, suna nan sun yi gungu waɗansu bayan an yi, ina gani ko a menene na gani an sa su ko DW ce ko BBC ko mi, waɗansu wai daga Faranshi sun zamana su kaza kaza, suna ta suka abin da aka yi ba a yi ba daidai, ba a yi ba kaza kaza. Bakin mutum bai san ciwon kanshi ba. Wallahi ba mu san ciwon kanmu ba ne, ba mu san ciwon kanmu ko kaɗan. To ni dai abin da zan ce, sai kawai mu gode ma Allah mu ɗan Nijar, kuma mu ci gaba da taya wannan gwamnati na CNSP addu'a, mu ci gaba da taya Général de Corps d'Armée 5 étoiles Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, Allah taya shi riƙo, Allah kama mishi, Allah kare su duka wa'annan gashi da suna gwamnatin na CNSP, kuma su haɗa kansu, su haɗa kansu, kuma 'yan ƙasa mu haɗa kanmu, rabe-raben kai ba namu ba ne. Saboda na ga tuni an fara ababe iri-iri, waɗansu zancen a lokacin da an ce ga abubuwa an dakatar da yanzu harka na duka an rushe parti politique da saura, wa'ansu sun gwada mai kwantantaman kinsu, wannan duka ba laifi ba ne.
Duka ra'ayi in dai kowa na a ci gaban ƙasa ne, ka a riƙa sokal mutum dan ya hutu ya ce a kaza kaza, shi ra'ayin shi ne ba da, kai ma ka ba da naka. Kenan bai kamata ba mu ci juna a bisa kan wannan, in ba wanda ba karara ya nuna kawai su ga sunan kawai su duk wani abin da za a kawo ba za ka musu daidai ba. Akwai wanda a cikin wannan tafiya da ake, duk abin da za a kawo na ci gaba ba za su kalle shi ba, duk wani abu na baraka za su nema wanda zai ka baraka. To wannan kuma ba siffa bace ta mummuni, mu kiyaye. To wannan shine abin da nake jan hankalinmu har yanzu. Ha menace bata kare mu ba har yanzu, ina gaya muku wallahi sun matala menace bata kare mu ba. To yanzu kun gani dai duka abubuwa da aka kawo, réforme réforme da za a yi, an ce kuma hallo akwai dossier na bincike a game da waɗanda suka kashe Bare. To wannan dossier kin na kisa na Bare ba yau ba aka yi ta zancen shi. To wannan dossier na kisa na Bare, in son samu ne, ni ina so lalle a ce an yi lalle a huddo masu iyalan Bare hakkinsu. Amma in aka ce binciken nan za a faɗaɗa shi ko waɗansu ababe, to kuma zai ci gaba kuma hallo da ka ababe na mishkila. Ba wai waɗanda suka yin ai ba wani abu ba ne, an sani ai, kuma horon shi ce, horon shi ma ai amfani ne za ta yi da 'yan siyasa a lokacin, ba wani abu ba ne. Donc voilà. To duk abin da mu zai kare baraban kai muna nema a yi évitant shi. Me yasa ni tun can nace a lokacin nan ma ni so ne kawai su ci gaba da aikin su, za a yi forum kin, amma ba a yanzu ba. To tunda an riga an yi shi a yanzu, to ina roƙon Allah 'yan Nijar mu kula mu gane duk wani abin da zai kawo mu rabe-raben kai a yanzu fa wallahi ba za mu gani ba da kyau. Wayannan mutanen suna nan alaba, amma diya babu ruwan su a in dan haka ne ma wannan kin a kawo musu hari, saboda in dai haka ne za a yi in kaza kaza, wallahi ba kusan ba tashi hankali, ba kusan yaƙi ba, ba kusan yaƙi ba. Ku diba ƙasashen wa'annan yawanci duka wanda yanda aka yi balkanisation su. Kullum ina jan kunnen mu, ina jan kunnen mu, a hirkin mu, a hirkin mu, amma da yawa a yanzu akwai mutane daga ƙasa wanda suna nan a cikin Nijar kin a wajen muna gani. Mu kanmu da ba wani abu ba muke, ba wani mulki ba gare mu, ba wani alaƙa ba ma gare mu ta wani abubuwa da yake faruwa a can ko tare da sai na speaking, babu irin zagin da ban mu sha, babu irin abubuwa na musguna da ban mu gani tare da waɗanda suke adawa da su waɗannan 'yan mulki. Tunda su a nasu gani mu komi aka yi sai mu ce a wai su waɗannan ba su yi ba laifi kaza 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 kaza. To dan haka akwai su a gida, akwai su a waje, akwai su kuma suna nan tukuru suna aiki dare da rana tare da turawan wannan. Bakin mutum baka iya mishi, kai kana yaƙal abin da yake yaƙar shi, shi kuma iya yaƙarka. Kamar yadda Sardauna ce, Malam Bahaushe ya ce, kai kana yaƙa abin da yake ci mai tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙarka. Ya ce yanda za ka yi ka yaƙi abin da yake ci mishi tuwo a tukunya kuma ka yaƙe shi. Wannan ba zai décourager mu ba. Ba yau ba mu muka sa kanmu, saboda mi? Saboda kishin ƙasar mu muka sa kanmu. Babu wani wanda yake biyan mu, kusan da haka babu, ba wani wanda muke da alaka da shi ko muka san shi. Abin da muka sani shine Nijar in ta tarwatse, kamun mu mu cucu, ku da kuke cikin ta kun cucu. Saboda ni a nan America nake, ku gane. Dan haka ina jan hankalin 'yan Nijar waɗanda suke ciki suke zagon ƙasa da na wajen. Wallahi in ƙasar ku wani abu ya faru a ƙasar mu, aka ce ma ƙasar ka ga ta can halin da take ciki a télé ana gwada ma, to a lokacin za ka yi nadama. Allah kiyaye, Allah sa mu dace. To amma a game da bincike na duk wanda suka yi badakala, a ɗauko shi tun daga 'yan mulkin demokuraɗiyyar, duk wanda ya sace kuɗi, duk abin da ya shahi wani affaire mai ba affaire wani uranium gate, wane ne gashi da suna na defense kin nan da saura da aka yi duka badakalan nan na sace-sacen kuɗi, duk wanda suka sace kuɗi na ƙasa, moi je suis pour ai poursuivre kinsu. Kowane ne ci amanar Niger, wallahi ai poursuivre kin shi, kowane ne shi. In bumi ba haka, to ba za mu samu ƙasa ba. Saboda in aka tayi da injustice, to kuma babu inda za a yi, on va faire des frustrés. Wannan frustrés kin kuma su za su je su nemo turawan kuma a dawo gidan shiya. Allah kiyaye. Da haka dole sai mun tabbata adalci, justice ta gari. Duk wanda suka saci kuɗin ƙasa, dole ne publiquement a gwado su, ga su wanda suka ci amanar ƙasa. Gobe ko an ce ga wani abu, wannan mutane bai kamata ba a yi association su. Wanda suke kishin ƙasa ƙarara an san su, ga su, su ya kamata su da ƙasa. Wannan shine za mu ci galaba. Amma in ba haka ba, in muka sa son rai a ciki, to wallahi sai mun ciza yatsa. Justice dole sai an yi réforme kinta. Ba ƙasar da za ta zamana in babu adalci a cikinta.
Wannan ƙasashe na Turawa da kuka sun ci gaba, ana kwatanta adalci. Tunda a nan America da nake, na sha zuwa in kai kotu ƙara ma na État kin nan na Pennsylvania, kuma na ci case kin, kuma ba wani avocat da ya représentant kina, ni ne représentant kaina. Wallahi da wani juji ma muka buga da ni da shi. Jujin da ya zo yake wannan, ya ce ma shi wannan avocat kin ya san shi, ya ce yau ka samu kanka cikin ƙalubale. Ba wani wanda zai représenter kinka a nan. In ka san ka iya défendre kin kanka, abin da za a faɗi, ka karanta dokar, ka je ka karanta, ga ta nan a shahin da komai, sai ku zo ku kwabza kuma hallo ka ci case kin kuma hallo shikenan. To amma a Niger yanzu ka kai wani minister kara ko ka kai shugaban kasa kara. To a nan America yanzu a yau Trump ya muna abin da ban yarda ba, sai in kai Trump kara. Wallahi sai dai in rasa cin case kin, amma kuma Trump ba zai pursue kina bai ce zai kama dan na kai karan shi. Ku je ku diba sama X mana yanda ake zagin shi da sauransu da wani. An san sa, ana iya tracking kin kowa da kowa nan ƙasar, kowa daga compte kinka an san gidanka, an san ina kake, amma ba wanda za a zo a kama dan kai critique ko kai wannan, a'a, ba wanda za a zo a kama nan, ba wanda za a zo a kama. To suna dan kwatanta adalci, to mu riƙa kwatanta adalci mu ma. In babu doka, babu oda, sata ta yi yawa, ga mutane ana ganin su barayi a ƙyale su, to kenan dole ne frustré za a yi a cikin ƙasa. To wannan a gyara wannan fanni na shari'a, a gyara shi. Wannan ina ƙara jaddadawa, in shari'a bata zamna ba, to ƙasa ba za ta zamna ba. To Allah sa mu dace. To yanzu wannan duka a raskwana dai da aka yi, an meka su zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Zuwa gaba kuma hallo za a diba a gani abubuwan da za a tafi da su, abubuwan kuma da za a dan dakatar da su, ko waɗanda ba za a yi aiki ba da su. Kafin daga baya dai mu yi tsari na constitution kinmu, kuma a ɗora majalisa ta dokoki na riƙon ƙwarya, kuma da duka abubuwan da ya kamata a yi dai insha Allah. To Allah taimake mu. Sai kuma zance da aka ce na harshe da sauransu, wanda shi ma na ga ya ta tada ƙura a yanar gizo, na cewa shi ban ji ba ma an kawo shi ma ni a cikin maganganun da aka yi na wannan kin radda aka kawo rapport final kin da sauransu, ni ban ji ba. An ce ko langue biyu aka yi maintenir, da Hausa da Zabarmanci, wa'ansu sun tashi sun fara cin kansu da wane ne wane ne, kaza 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 kaza. Shi yasa na ce har yanzu da sauranmu, har yanzu da sauranmu mu baƙaƙe. Dan na san sai an samu cece kucen, to kuma bayan da za a dole dama sai an yi assise nationale kin. Wallahi ni ai kun ji na ce muku in ta tawa ce, vraiment na san mentalité kin mu, na san ta sarai. Haka nake sha da su a nan wa. Nan America ce miki, da wanda suke Niger kin da wanda suke nan kin, duk mentalité ɗaya ce, in dai baƙin mutunci, baƙin mutum ne. Haka muke sha a nan da su, babu irin musguna da ban mu gani, saboda yanzu wannan gwagwarmaya da muka shiga ta kare hakkin ƙasar mu da tabbatar da incin ƙasar mu. Babu irin gwagwarmayar da ba mu gani na 'yan demokradiyya da waɗanda suke da aƙida ta wancan tsohon mulki da aka hambare. Suna ta zagi mu, suna ta gaigaya mu maganganu. To amma ya za a yi da su? Kyale su za a yi. Za a ci gaba kuma hallo da aiki, za a ci gaba da gwagwarmayar har ƙasar mu ta huta daga cikin halin da ta samu kanta, insha Allah. To an ce harshe, an fara kama ganganu a kaza kaza, wane ne wane ne, dama mu musa sai arina inda aka zo wannan gurin. To har yanzu da sauranmu na irin wannan abubuwa na matsala. To lalle yanzu tun da muka ce révolution ce muke yi, duk waɗannan ƙasashe na duniya wadda kaga sun ci gaba, kakkafkinsu a bisa kan harshen su suka ci gaba. China akwai harshe da yawa, amma harshe guda suke aiki da shi. In ka ɗauka mini Somalia, matsalar da ta shiga shine Somalia akwai langue da dama a cikin Somalia, suka ɗauki langue guda, suna da langue ta Somali. To shi yasa a lokacin da suka ɗauki langue su duka, suka duk wata langue ta wani Anglais, ta wani wane ne, langue étrangère, suka yi bannir kinta a Somali. Suka yi langue kinsu da rubutunsu. Ethiopia suna da langue suna da rubutunsu, amma suna da langue da yawa, suka zaɓi guda ɗaya tak. Haka in ka kama China, haka in ka kama a France, in ka kama France haka ne. A France akwai langue da dama, amma suka ɗauki Faransai kin. Wannan Les Bretons là a France ai duka suna da, akwai suna da langue iri-iri. To amma ka ɗauki langue guda, Faransai. Rasha haka, Rasha c'est beaucoup des ethnies, Russie ethnie da dama ne, aka ɗauki langue guda. Haka Turki, me yasa da su da Kurdawa yanzu ake ta problème? Su Kurdawa ai a lokacin da suka yi détaché, amma duk wanda ake cewa Turkmen kin nan, harshe guda suke yi, amma akwai harsuna da dama. Da a samu harshe guda wanda za a riƙa magana da shi kuma a yi rubutu da shi. Ça veut pas dire que les autres langues ils vont disparaître. In aka ɗauki an ce harshe guda aka ɗauka, kowace a ɗauka in dai tamu ce ta gida, wallahi moi je suis pas contre. In Zabarmanci aka ɗauka, a ɗauka, a yi magana da shi, a yi rubutu da shi.
A mu je mu yi aiki, amma tsawon lokaci ne, ai ba a yanzu ba ne za a iya yin shi. Ba a yanzu ba ne, ba a shekara ɗaya ba ne, biyu, uku, huɗu ko biyar kafin su wannan. Amma a yanzu nazari ne za a fara yi cikin waɗannan shekarun. Za mu je avec les experts da sauransu waɗanda za a riƙa yi a samu mu ma mu tsira. Duk daman ça va prendre des années wanda abin da ake so a yi uniformiser kin ƙasar ta koma harshe guda ake yi, kuma shi zai nisance mu daga kabilanci, daga waɗansu abubuwa na ethnocentrism, regionalism, wane ne. In muna da harshe guda zai haɗa kan duka 'yan ƙasan ne. In Zabarmanci ake, kowa ya Zabarmanci. Moi je suis pas contre ça. In Hausa ake, kowa ya Hausa. In Hullanci za a yi, a maida shi Hullancin. In Buzanci aka ce, a maida shi. Wallahi moi je suis pas contre. Mais a ɗauki harshe guda ɗaya tak. Harshe ɗaya tak, bai wa a ɗauki harshe biyu. Wani irin abu ne za a yi? Duka ƙasashen na duniya harshe ɗaya ne. In Majalisar Ɗinkin Duniya muka zo, ba da Faransai ba za mu yi, da Hausa za mu yi ko da Zabarmanci. Harshe guda ake ɗauka. Yara sun yi ilimi a cikin harshen su na gida, harshen su da suka tashi da shi. China me yasa suke da ilimi? Yaro tun CM2 sai iya maka iPhone, ya iya maka téléphone, ya iya maka kaza da harshen shi yake. A kwatanta mishi da harshen shi ya yi ilimi. To mu ya za mu yi ilimi? Kafin ka koyi Faransai kin ma wani sai ka kai lycée za ka iya Faransai na kirki. To akan ma in ka kare université kin ma akwai ya des lettres wanda in ka ɗauka mu Hausawa akwai wata bin mu iya karanta ba, Zabarme bai iya karanta wata. Hakan ga in ka ɗauka kowanne, ko Buzu ko Bahullace ko Bayarabe, wannan ko gashi da suna Babarbare ko kuma Batube ko ni, akwai harsuna da ba mu iya a langue kin na Faransai ba mu iya saboda ƙarfin harshen mu da muka tashi muka iya. Ko ba haka ba? To in ka je wajen P ka ce fa, ka je wajen B ka ce V. To ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. Dan haka harshe guda shine wanda yake ƙara haɗa kan 'yan ƙasa. To amma kenan har a yanzu mun kwammace a ɗauko ta harshe étranger. In yanzu a ce bari a sa Buzanci, wani zai ce a to da a sa Buzanci gara kawai a ci gaba ma a yi ta Faransai. Wani an ce a sa Zabarmanci, ce a gara a yi ta Faransai. Kenan ba ka kwammace da a yi Zabarmanci gara a je a yi Faransai, ko da a yi Hullanci ko da a yi Buzanci gara a je a yi Faransai. A ni ban raba da shi, billahi lazi, da a yi Faransai gara a samu Buzanci. Buzanci a har rubutu suna da, gara a samu Buzanci. Wannan harshen duka da suka yi saura ba ɓaciya ba za su yi, ana yin su ne, amma harshe ɗaya tak gare mu. In aka sa Buzanci a yau, Zabarmanci ba zai ɓace ba, Hausa ba za ta ɓace ba, ba wanda zai ɓatar da shi. Babu. Harshen na ba kabila ba ne, c'est un moyen de communication. Mu gane da wannan. Hausa ma da ake cewa Hausa, Hausa kabila, Hausa ba kabila ba ce. Harshe ne na a lokacin nan na kasuwanci. In ka ɗauka a cikin Hausa, za ka samu Buzanci a ciki, kalma ta Buzanci, ta Barbarci, za ka samu kalma ta Hullanci, za ka samu wata kalmar ma ta Zabarmancin ko duka a haɗe ne suke. Za ka samu wani ɗan Larabci. Hausa da aka yi wannan kin can harshe ne na commerce. A yawanci duka kake ganin ka ɗauka yanzu Damagaram da ake ci Hausa da ni, Damagaram duka ai Bare-bari ne, Dagara ne, Dagaran Damagaram duka ai Bare-bari ne. In ka ɗauka Difa duka ba Bare-bari ba ne? In ka ɗauka duka Bare-bari ne da Hulani da wani. In ka ɗauka ma a Niger, a ɗauka ma aka ce ethnie, a ɗauko ta hakan ga Hulani sun yawa fa. Hulani yawa gare su fa ko a Niger kin. To amma kaga yanzu sai a ce Hulani kamar za a sa troisième ko quatrième position, suna da yawa. To me yawanci duka wannan harshe ne, Hausa harshe ce. To amma diya suna cewa kaga Katsinawa ai ba Hausa ba ne, Gobira ai ba Hausa ba ne, Hausa ji suka yi. Bare-bari ai ba Hausa ba ne, Hausa ji ne suka yi. To wannan haka ne, langue de commerce ce ita Hausa. Amma wani suna ce a kabila ce, kabila ce, mun sha nan cece kucen a game da shi. To Allah sa mu dace. Dan haka harshe guda shine zai sa a haɗa kan 'yan ƙasa. Harshe guda shi zai sa a haɗa kan 'yan ƙasa. Shi zai ba mu abin ne wanda duk à l'intervalle de 20 ans, 30 ans, les générations à venir za su mance da wani abu na kabilanci ko na wani waye waye, amma harsunan suna nan. Zabarmanci ba zai ɓace ba, Hausa ba za ta ɓace ba, Hullanci ba zai ɓace ba. Hullancin ba iya nan ba ake ta Hausan, ake Hausan, Hullancin ya ɓace, Barbarcin ya ɓace, Bare-bari a yawanci dukansu ai duk wanda ka ɗauka duka wannan région kin nan ta Damagaram da wani dukansu Bare-bari ne. Ya aka yi ake Hausa? Barbarcin kuma iya na wanda suke kakanninsu Bare-bari ne, har yanzu in ka ji harshen nasu ka san Bare-bari ne. Hulani kuma in suna Hausa ma ka san Hulani ne. To Allah dai ya sa mu dace. Wannan na san kwakwalwar mu bata kai ba nan a yanzu. Dan haka in tana da matsala za ta kawo matsala a tahi da yanda aka saba kawai, amma a haka ba za a samu incin kai ba. Wallahi ba za a samu incin kai ba. Da sauran mu har yanzu. Duk irin karatun da muka yi wani gama in dai baki ne aka zo nan fa, to da sauran mu. Dan na san hakan. Na karance mu kwakwalwar mu da kyau ta baƙaƙe. To Allah sa mu dace. To wannan shine. To shi dai wannan taro kenan an kammala shi lahiya. Kuma sakamakon taro ya yi kyau, 'yan ƙasa sun ji daɗi sosai. General Abdulrahman Tchiani ya ji daɗi da aka zo aka yi taron wannan aka watse lahiya.
Don haka ina jinjina ma duk waɗanda suka shugabanci wannan taro, daga shi wanda ya kin ita wannan muhawara, shine gashi da suna le chef de canton na Sindar, Allah saka mushi da alkhairi, da duka waɗanda suke su commission, Allah saka musu da alkhairi. Sun yi aiki tukuru tsakani da Allah, ils se sont sacrifiés, sun yi aiki tsakani da Allah. Kawai sai dai mu ce Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah sa a cikin waɗannan sakamako da aka huddo ya hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da samu kanta. Ina taya ku murna duka 'yan uwana na Nijar waɗanda suka halarci wannan taro, wajen mutum 700 da wani abu. Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da take. Kuma General Abdulrahman Tiani, Allah taimake shi a game da gurin shi na alkhairi da ya zo da shi. Allah ba shi ikon sabke wannan amana da aka ɗora mishi. Allah ya ba 'yan CNSP ikon sabke amana da aka ba su, saboda na muku zancen amana satin da ya gabata. Allah ya ce: "Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, inna Allaha ni'ima ya'izukum bihi, inna Allaha kana sami'an basira." Allah da kanshi yake mu wa'azi a game da amana. Dukkan waɗanda suka tayi taron nan da NCNSP da mu 'yan Niger, Niger ki wannan amana ce a gare mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukan mu makiyaya ne a game da wannan ƙasa da aka bamu, kuma Allah zai tambaye mu a game da kiwon ƙasar da aka bamu. Wanda suka cuci ƙasar, suka cutar da 'yan uwansu a ƙasar, har ya kai ga halakar salwatar rayukansu saboda san ransu, gobe kiyama za ku amsa tambaye ku gaban Allah. Allah ya taya wannan gwamnati na CNSP adalci, Allah ya taya su kuma jagoranci, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar a game da annamimai da manahukai na ciki da na waje. To zan dakata daga nan, za mu shiga siyasa ta duniya saboda karamci na lokaci. Insha Allahu wannan a game da abubuwan da suka faru, zuwa gaba in na samu dama ko ahalin Riyadus Salihin zan ci gaba a game da wannan forum national kin da aka yi, sakamakon shi da sauran.